Yau dai Ramadana ta zo ƙarshe. ‘Yan kwanaki iris suka saura a yi fatiha an kammala, sai kuma mai nisan kwana baɗi da rai da lafiya, Allah kai mu da rai da lafiya. To mutane sun kasu kashe uku, ku ji su, sai ka ji a ina kake. Mutanen farko su ne mutanen da suke ala khairin wa ta'a. Daman asali kafin ayi Ramadan daman suna kan alkhairi, suna kan yi wa Allah da'a. Lokacin da Ramadan ya zo sai suka daɗe naɗe hannayensu, suka daɗe naɗe ƙafafuwansu, suka naɗe damtsansu, sai suka ninka aikin da suka saba suna yi. Daman suna yi, amma da Ramadan ya zo, tun da Ramadan ne sai suka ninka. Kaji abin da ake nufi? Daman suna yi, amma Ramadan ya zo sun ninka. Ya ninka na filfilinsa, ya ninka yawan sadakansa, ya ninka yawan karatun Qur'aninsa, ya ninka yawan tubansa da istighfarinsa, ya ninka yawan lazimtan masallacinsa, suka ninka. Allahu akbar. Suka mai da Ramadan ganimatar rabbaniyya, wata ganima ne ta Ubangiji da Allah ya kawo, za su wawashe ta, wani bonus ne. Kaji masu imani warwaso suke a Ramadan, ai maza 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 a aikata aikin alkhairi dan kada wata ya wuce. Aka ce istaksaru min alkhairat, suka yawaita aikin alheri, can su ne, can su ne, can su ne. Shi fa mumini aikin alherin Ramadan fa ba wai sallar tarawih ba ne kawai, a'a, yana tafiya ma yana alheri, tare da iyayensa yana alheri, iyalinsa ma suna samun canji, ƴaƴansa suna samun canji a wajensa saboda Ramadan. Mu'amalarsa tana canjawa, alkhairinsa yana yawa saboda zuwan Ramadan. Istaktharu min alkhairat, suka fuskanci rahamar Ubangiji, suka miƙa hannu, suka ce Allah ka bamu. Suka gyara abin da ya kubuce. Da sun yi sakaci akan kaza, suka ce yanzu bari su gyara. Tuban da basu yi ba bari suka ce bari su yi shi yanzu. Suka rage bacci, suka hana idan su bacci. Ana bacci suna tsaye a masallaci sujjadan wa qiyama. Ramadan tana karewa, illa wa qad alat rutubatuhum inda ar-Rahman, face matsayin su sai da ya ƙara matsayi kuma a wajen Allah. Sakamakon ana gama Ramadan kawai sai suka samu ƙarin darajar matsayi, imani ya ɗaukaka, daraja a wajen Allah ya ɗaukaka. Sannan suka nisanci wutar jahannama. Ibadar da suka yi a Ramadan ta nisanta su jahannama. Ya Rabbi, ka sa mu cikin waɗannan bayin Allah ka san farko. Na biyu, su kuma mutane ne da kafin Ramadan fi iradin wa ghafla, kafin Ramadan ta zo sun kau da kai, suna cikin gafala, suna cikin rabkana.